Barkanmu da wuni kuma barkanmu da sake saduwa bisa wanga groupe na zancen ƙasa Labusanni da duk wani groupe wanda ake jin muryata. Jama'a, ina muku sallama. Insha Allah gajeren sharhi ne za ne kakin na yi bincike dangane da dambarwa tsakanin Nijar da Benin a kan iyaka da waɗanga butocin mai wanda zai tashi daga Agadem zuwa Port na Benin. To wanda yake saurare na, na jima na yi sharhi da yawa akan waɗannan butocin mai. Wanda ya zuba kuɗin shi da aka yi wannan aiki ƙasar China ce. Babu kuɗin Benin cikin wannan aiki, babu kuɗin Benin. China ta zuba kuɗi aka yi wannan aiki, kuma wanda za a biyan kuɗin nan Nijar ce za ta biya kuɗin wannan a long term, tunda su butocin nan za su jima ana aiki da su ana turo mai. Sharhi na na ƙarshe wanda ni akan waɗanga butocin mai, zuwa 2025, 2026 za a fara hidda ƙarshe da 200,000 baril. Yauwa, har zuwa 2030 za a fara hidda abin da ya yi kusan miliyan 1 ko zuwa saman da haka. Yauwa, to abin da ya kamata a gane, ita Benin tana da riba akan wannan. Tunda parcours ɗin da shi les pipeline suke a ƙasar Benin, a chaque 5 km, 400 km za a yi station d'eau da station na ruwa. Don ka ƙasashe wanda ta wuce ko in ce ƙauyuka za su samu ruwa, za su samu wuta. Kun gane? Kuma akwai station de chauffage, wata centrale da ake wanda ke zazawa wannan mai saboda ya wuce. Kuma duk ƙauyen da ya wuce za a ba su tax, ita gwamnatin Niger za ta biya tax. Kuma ita kuma gwamnatin Benin akwai tax da Niger za ta ba ta a kan wannan butoci masu wuce har ya kai inda terminal ɗin yake a can sama. Terminal ɗin inda manyan jiragen ruwa za su zo su ɗauki wannan mai don ka aje da shi a kasuwar duniya. To haka tahiyar take. Yauwa, kusan abubuwa waɗanga da ake ba a jahilce ake yin su ba. Ce sont pas des trucs wanda ake dans l'informel. To ba kamar mota ba ce wadda za ta tashi ta ce za ta ratso ƙasarka ka tsaida ta. Wannan ai kana da hanya ko mota ta taso ta ce ta shiga cikin iyaka sai ka tsaida. To wanga ba haka ba ne, yarjejeniya ce aka samu da daɗe aka aza hannu a kan takardu aka yi wannan magana. Mutum ba za a iya tashi ba kawai tu prends une décision unilatérale ka ce a kaza ce, bai yiwa. In shi Patrice Talon ya yi haka, to wani zai ce shi. Muna da dalili abin da sa muka faɗi wannan. In dai ya yi wannan, in France da Amurka ne suka turo shi, to wancan nadama da ya da ya rufe port ɗin shi yake neman a buɗe, an ƙi buɗe, yanzu yake cewa zai hana mai ya wuce, to nadamar da za sai ta yi wancan. Ku saurara ku sha jama'a. Yauwa, yadda na gaya muku, irin waɗanga ba ɗaukar une décision unilatérale kawai ka yanke hukunci, c'est des trucs formels. An aza hannu a kan takarda an yi wasu abubuwa. Yauwa, ai ya da juridiction compétente wanda za a iya kai ƙarar shi. Yauwa, me yasa ya yi haka nan? Ai hannu aka aza a kan takarda. Kenan in ya ce man ba ya wuce, kenan za a dédommager Niger, ya dédommager China. Wannan ƙwarai ko haka take. Kuɗin da Niger suke samu, man nan ya fara wuce, kullum wannan kuɗin som sai ya biya.
Revenir en haut de la page.
Sai ya biya.
Appuyez deux fois pour activer.
Yauwa. Na China sai ya biya, les pipeline là sai ya biya. Kun gane? Don ka kakin ita Niger ta samu mahuta ta juya sai pipeline zuwa wani wuri, to wannan duka zai biya har a kai ga wancan lokaci. Ya da juridiction compétente, ai mun saba zuwa ƙara da su tribunal pénal a kan harkan nan wanda ake ce ma ULTT muka ƙara su ko. To ko yanzu akwai da tribunal compétent wanda za su iya su kula da wannan tahiya. Yauwa, to in yayi haka nan ko Benin in ya saida ba zai iya biya mu ba. Ai wancan da ya rihe wannan port ɗin. Yanzu da ya buɗe ya ce Niger su buɗe, Niger suka ƙi buɗe. Ai mun sani mana, muna da labari, sai zai je can inda ake wasan nan ta voodoo a can Ouidah, ya kashe kuɗi ya tai ya yi sujuda ga gumake.
A roƙi Nijar a taimaka Nijar su yahe mishi saboda su ba samu su buɗe port ɗin nashi. To yanzu ina ganin sai ya ba da kai ne ma ga gumakan. Ina abin da mutane ya kamata su gane, waɗanga wai ba abubuwa ba ne wanda ake a jahilce kawai mutum ka zo ka ɗauki decision a kashin kanka ka ce a shi kenan na yanke, bai yi. Haba, ba zai yi ba mana. Shi babu kuɗin shi ciki. Bashi wanda ya ɗauka na yin hanya ne, hanya ce aka yi. Babu kuɗin shi cikin wannan. Kuma kun san da shi ma riba da za a iya samu a kan wannan. Akwai taimakon Niger da China ya roƙe su a yi mishi, a buɗe mishi da petit pipeline wanda zai samu a yi mishi raffinerie wanda zai iya tace mai. Ai akwai wannan program. Wato in ya yi haka nan ya dace. Faransa ta tura shi da Amurka, tunda shi ba da tunani, mahaukaci ne. Ko ɗan giya ne ko ɗan wiwi, ba da tunani. To abin zai ƙara tsada gare shi. Abin da ya kamata mutane su gane, wannan mai wanga wanda ake hidda a cikin pipeline wannan na Niger. Kakin an fara hidda shi, Niger tana sai da mai ko ba ta sai da mai? Ƙasa nawa Niger take sai da ma mai? Ai ana hidda mai, ana tace, ana saida ko. To madalla. To ko wanga ɗin ba ya hita ba ta Benin a saida shi, wannan ba za a ɓata ma Niger komi ba. Su soja wannan da suka ce ba sa buɗe iyakan nan, akwai dalili abin da sa suka ce ba sa buɗe. Ga barazanar Faransa kuma ga Amurka, kuma kawai su je su buɗe nan kawai suna mahaukata. Haba. Kuma abin da ya kamata a gane, shi wanda zai yi faɗuwa ƙwarai cikin wannan tahiya, shi wanga ne, shi Talon ne, shi ne zai faɗuwa ba Niger ba. Niger tana da mahuta. Yawwa. To ai yanzu waɗannan kuɗi da aka zuba na cikin, aka gina le pipeline la, China ta zuba su ko? To kuma muddin dai ba mai yana hucewa ba ne, Niger ba ta biyan wannan butocin mai wanda China ta zuba kuɗi ta yi, a kula da wannan. Yawwa, kenan dole sai sun mai ya huta ne ita Niger za ta biya wannan kuɗin. Muddin dai mai bai huce ba, Niger ba za ta biya wannan les 2000 et quelques milliards ba wanda China ta zuba. Kenan nan ya taɓo China ma. Abin da kamata a gane, turayen masu suka tura shi ya yi wannan. Tunda shi baya da tunani. Economy ɗin ƙasar shi ne ya faɗi warwas, port ya mutu. To yanzu ya zai yi shi ma turayen yamma sun tura shi ya tsaida economy ɗin Niger. To wanga lalle yana cikin gimshiƙan economy na Niger. Mai wanga ba ya sa economy ɗin Niger ya faɗi. Nesa ba kusa ba. Loin de là, economy ɗin Niger ba zai faɗi ba akan wannan les pipeline. Mun san daga farko ya kamata ne a yi shi nan, an ja butocin mai waɗanda za su tashi bloc daga Agadem, sai su shiga Chadi, sai su je le port de Cameroun, a yi terminal ɗin nan, a zuba man cikin wannan jirage su tai da su a kasuwar duniya. Haka ne daga farko. To da aka sake tunani sai aka ce no, a zo da shi nan yankin, ya zo Dosso, ya biyo ta Maraɗi har ya kawo Dosso. Sabili saboda Niger gaba ɗanta tana bisa kan mai ne. Kenan wato in an tashi da mai na Hilinge da na yankin Agadez za a iya relier wannan pipeline da na Dosso, tunda Dosso ma akwai mai. Shi kenan sai a haɗa, abin zai yi sauƙi. Kuma su ƴan Niger su za su samu gajiyan wannan, tunda duk inda pipeline wannan ya wuce za a samu ruwa, za a samu wuta, tunda centrale ake a chaque 100 kilomètres, 400 kilomètres akwai centrale ta wuta, akwai ta ruwa, un système de pompage na ruwa, kuma da kuma une centrale de chauffage wanda zai chauffan mai ya huce. Yawa sai aka ce to an yi shi cikin Niger za a samu riba, maimakon a yi shi can ya shiga Chad, ya shiga Cameroon, su za su amfana da wannan, kuma Niger sai ta biya musu tax da duk wani gona da za ta wuce sai an biya waɗannan talakawa wannan hakkin nasu. To abin da sa aka maido shi nan ne ya je nan Benin. To in sun hana wannan ba a komi, akwai hanyoyi da yawa inda za a iya samun mafita. Ai ba wannan port ɗaya ba ne, suna da yawa. China za ta iya zuba kuɗi har yau a yi wannan, kuma ita Benin ba za ta ma yadda ba, duka barazana ce, ga muku nake, duka barazana ce, ba za ta yadda ba. Tun da wannan hasara ita za ta biya su, ta iya biya su, ba za ta iya biya su ba, dole gyara za ta nema. Insha Allah nan zan tsaya.
Sai mun sake bincike, za mu zo da shiri na musamman akan wannan dambarwa, insha Allah.